Ayyukanmu, ya yarda da dukkanin al'amuranmu. Allah ya ba mu ikon yi wa da manzansa biyayya. Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda muka saba zo mukan ɗan faɗi kalmomi na nasihohi ga kawunanmu, musamman a matsayinmu na 'yan uwa musulmi kuma ahalin ɗariƙar Tijjaniya kuma 'yan faidar Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara musu yadda. Kamar yadda kowa ya sani, shi addinin Musulunci shine kamar ka kwatanta shi da gida. To idan ka shiga gida, to kuma akwai ɗaki-ɗaki. Kowane ɗaki kuma, kamar yadda ka san kowane gida, idan aka ce ga mai gida, to kowace matar gida kuma tana da 'ya'yanta. Kowane ɗa in ya shigo gida ya san uwarshi. Akwai wanda za ka ga ya yi dace da uwa ta gari, mutuniyar kirki, abar alfahari, wadda mai gidan yake jin daɗin zama da ita kuma yake alfahari da ita. To da yawa irin wannan matan za ka ga suna haifar da ‘'ya'yaye na ƙwarai, domin wal baladu ɗayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Daga cikin matan gida akwai wadda tana nan ga ɗakinta ga 'ya'yanta, amma mutuniyar banza ce, mai gidan baya jin daɗin zama da ita, bal da za a ba shi zaɓi a ce ya sake ta ko ya rabu da ita, zai rabu da ita, sai dai kawai ya zauna da ita don wataƙila maslaha, ko kuma kawai yana yin haƙuri don ya san ibada yake yi. To haka Musulunci yake. Wa ya zo da Musulunci? Shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma a cikin Musuluncin akwai mazhabobi, sannan a cikin Musulunci akwai ɗariƙoƙi. To duka waɗannan mazhabobi, mazhabobi ne waɗanda kowanne in ka bi shi zai nuna maka yadda za ka bi Allah ne da manzon Allah. Babu wanda ya zo da wani addini nashi daban. In ka ɗauki mazhaba ta Malikiya, za ka samu ijtihadi ne akan abubuwan da ya fahimta daga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. In ka ji ya saɓa da Shafi'iyya, to ba sun saɓa ba ne saboda son zuciya. Kowanne yana ijtihadi ne akan abin da ya fahimta, wanda wani zai fahimci wani abu daban, wani kuma zai fahimci wani abu daban. Wannan kuma addinin Musulunci ba sabon abu ba ne. Har a zamanin sahabbai an samu irin wannan. Akwai asar da na karanta, ban san ingancinsa ba, amma dai ko da ya inganta ko bai inganta ba, akwai abin dubawa a cikinsa wanda ya kamata mai izina da shi. An ce wani bawan Allah ya yi rantsuwa cewa ba zai kusanci matarsa ba ila hinin, har zuwa wani lokaci. Hinin ɗin da ya faɗa sai ya zama abin kuma ya dame shi, ya rasa yadda zai. Sai ya tafi gurin wani sahabi wanda asar ɗin yake nuna cewa ya je gurin Sayyidina Abubakar ne. Yake ce mashi, na yi alƙawarin ba zan sadu da matata ba ila hinin. Ya kenan? Sai ce a ai shi kenan, wato har abada ba za ka kusanci matarka ba. Ya ce saboda Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran. Kaga hinun a nan tana nufin zamani. To kaga tun daga lokacin har ya mutu, wato zamani ba zai ƙare ba. Kuma gashi yana son matar shi, dan haka sai kasa haƙuri, sai ya ƙara tafiya gurin Sayyidina Umar, yake ce mashi gashi abin da na yi amma abin ya dame ni, ya zan yi kenan? Sai ce a'a, ai ba za ka wato kusanci matarka ba har zuwa kwana wato shekara 40. Shi ma ya kawo hujja ta aya Alƙur'ani, wanda wannan abin shi ma ya ji bai mishi daɗi ba, bai gamsu da shi ba. Sai ya tafi gurin Sayyidina Usmanu, ya ce mishi kaji kaji ga abin da ya faru, amma ni alƙawarin ba zan kusanci matata ba ila hinin. Wannan hinin ɗin me take nufi? Sai ce a shekara ɗaya kenan. Kawai ka je ka zauna ka jira daga nan zuwa shekara ɗaya, in ta yi ka ci gaba da mu'amala da matarka. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labarin wato icen dabino ce tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Na haka hinin tana nufin shekara ɗaya. Daga nan sai tafi gurin babu Madinatul Ilmi, shine Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda. Sayyidina Aliyu, kaji kaji abin da yake faruwa.
Na yi alƙawarin ba zan kusanci matata ba ila hinin, kuma gashi yanzu abin ya dame ni, ya zan yi kenan? Sai ce a ai kawai in an jima kaɗan bayan sallar azhar ka je ka ci gaba da kula matarka. Ai hinin kawai ana nufin wani lokaci kenan. Sai ce saboda mai Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhiruna. Da haka hina tana nufin ɗan wani lokaci. Kun ga idan muka duba za mu ga kowanne ya fidda hukunci a cikin Alƙur'ani, kuma kowanne yana da hujjar da ya dogara da ita. To malaman mazhabobin nan duka akan haka suke, ba wanda yake yin abu don son zuciyarsa, sai dan ijtihadi da kuma yadda za a sadu da Allah lami lafiya. To haka bayan mazhabobi, wannan mazhabobi da kake ji ana faɗa guda huɗu na Ahlus sunna ba su kaɗai ba ne. Akwai mazhabobi irin na Sufyan Thauri wanda tsawon zamani ya sa aka manta da su. Akwai kuma irin mazhabobi na su Dawud Zahiri da sauran mazhabobi suna nan da yawa, wanda duk ma'abocin karatu da bincike zai san akwai su, amma da yawan su an daina mu'amala da su. Haka kuma a ɓangaren tauhidi akwai asha'ira kamar mu kenan da muke bin mazhabar Imam Abul Hasan al-Ash'ari, wanda an ce wato wani babban malamin tauhidi ne wanda a zamaninsa ba sama da shi. Sannan akwai Mu'tazila, akwai Maturidiyya, duka wannan ɓangaren tauhidi za ka samu kowanne akwai irin fahimtarsa a ciki. Haka idan ka dawo ɓangaren Ƙur'ani za ka ga akwai ƙira'o'i, kuma kowace ƙira'a akwai rawuyanta, wanda duk mai nazari da bincike akan abin da ya shafi harkar ulumul Qur'an da ƙira'at ya san littafin nan mashahuri da ake kira Shaɗibiyya, ya san Durra, wanda a ciki za ka samu an kawo maka ƙira'o'i, sai a gaya maka ƙira'ar wato Nafi'u Almadani, sai ka ce akwai almajiransa da suka yi ruwaya daga gare shi, shine Qalun da Imam Warshu. Idan aka ce ma ga Abu Amr, shi ma za a kawo maka rawuyansa har zuwa dai guda bakwai da Shaɗibiyya ta zo da su, da kuma 10 da wato wancan ya zo da su. Alhamdulillah, shi ma duka wannan ba wai suna yi ne don son zuciya ba. Duka ijtihadi ne, kuma suna bincike ne akan abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon fahimtar su, gwargwadon abin da Allah ya haska musu, tunda ba wahayi ake yi ba. Amma da yawa daga cikin magabatan nan namu akwai waɗanda wasu abubuwan sukan yi ijtihadi, su yi ƙoƙari su roƙi Allah, wasu ma su shiga halwa, da yawansu wasu sai sun ga manzon Allah sai musu hukuncin kaza kaza ne. Kuma shi ganin manzon Allah a mafarki daidai yake da ganin shi a farke, kamar yadda ya faɗa, ash-shaytanu la yatamassalu bi, shaytan ba zai taɓa misalta manzon Allah a mafarki ba. To haka idan ka je ɓangaren hadisi, muna da su Imam al-Bukhari, su Imam Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud da Baihaqi da sauransu, suna nan da yawa marwaita hadisai, wanda kowanne in ka bincika za ka samu ijtihadi yayi wajen ƙoƙarin tantancewa da tace hadisan manzon Allah. Imam al-Bukhari an ce ya haddace hadisai a kansa aƙalla guda 200,000, amma guda 100,000 ba ingantattu ba ne, duka ya watsar da su. Guda 100,000 kuma ingantattu ne. To amma a cikin 100,000 nan idan ka duba cikin littafinsa Sahih Bukhari, gabaki ɗaya hadisan ba su wuci guda 4,000 ba. Idan ma ka cire maimaitawa ba su kai haka ba. To me ya jawo haka? Tantancewa da tacewa da ƙoƙarin yadda za a isar da hadisan manzon Allah ingantattu. Amma duk wannan ƙoƙari da ya yi, har yanzu a cikin hadisansa akwai waɗanda ba su inganta ba, wanda kullum malamai suna bincike kuma suna ganowa. Wata rana wani bawan Allah ya taɓa zuwa yana karanta hadisi a gaban wani babban bawan Allah, wani sufi. Idan ya karanta hadisi sai wannan sufin sai ce a'a, annabi ya ce bai faɗi wannan maganar. Idan ya karanta wani hadisin sai girgiza kai ce annabi ya faɗa. Gashi nan kissa tana a cikin littafin Alfawz wan Najah. A ƙarshe shi wannan malamin hadisin ko malamin fiqihun sai ce to kai, sai in na faɗi hadisi ka ce min bai inganta ba, wannan kuma ka ce ya inganta, gashi ni kuma a littafi nake karantawa an ce min ya inganta. Sai ce haza rasulun waqifun bayna yadayka, ga manzon Allah nan a tsaye a gabanka, idan ka faɗi hadisi yana min haka ce bai faɗa ba, in ka faɗa kuma ya ce eh shi ya faɗa.
Daga nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala haska wannan faqihin, sai Allah ya mishi kashafi, sai ga manzon Allah. To daga nan sai wannan faqihin sai ya sallama ga wannan sufin. Saboda su sufaye su ne wato a cikin addini zaka kira su kaman wato kaman a gidan soja ne a ce wannan ya kai mukamin general. To haka suke. Su matafiyarsu shine ta tsarkake ruhi, tsarkake rai ta hanyar yawan zikirin Allah da bin Allah sau da ƙafa da salati ga manzon Allah da yawan nafilfili, wanda kuma dama annabi ya faɗa a hadisi kudusi, sai Allah ya ce: la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha, fa bi yamshi fa bi yabtishu, har zuwa ƙarshen hadisin, wanda ya zo da ruwaya iri daban-daban, wanda wani gurin ma yana cewa wato bawa zai zama komai wato ni nake yi masa. To da haka idan mutum ya lazumci wa'innan lafiyar da salati ga manzon Allah, to Allah yakan kai shi matsayin da bai yi zato ba. To haka idan ka dawo ɓangaren tasawufu, su ma akwai waɗanda su kuma likitoci ne na gyaran zuciya. To amma abin da zai baka mamaki da mutanen zamani, inda kuma zaka gane akwai sharri na Yahudu da Nasara, zaka ga wasu malaman sun yadda akwai malaman mazhabobi daban-daban da saɓaninsu, sun yadda akwai malaman ƙira'o'i daban-daban da saɓaninsu, sun yadda akwai malaman hadisi su ma da saɓaninsu. Wannan hadisin Muslim zai ce ya inganta, Bukhari ya ce bai inganta ba, ko Ibn Majah ya ce ya inganta, Nasa'i ya ce bai inganta ba, Abu Dawud ya ce ya inganta, Tirmidhi ya ce bai inganta ba. Duk an yarda da wannan. Amma saboda sare da son zuciya, hanyar bayan Allah na ƙwarai da suke bin hanyar wanke zuciya da tsarkake ta, wanda Allah da kansa ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya ce wattabi'i sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya komo zuwa gare ni. Duka sun yarda da wa'incan, amma wannan ba su yarda da shi ba saboda son zuciya. Bayan kuma shi wannan shine lubbin addinin musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama an je yaƙi, an dawo, an gaji, an kashe wa'insu, wa'insu sun dawo da rauni a jikinsu, an yi liƙis. Ana dawowa sai Annabi ce to mun dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu kuma za mu shiga babban jihadi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, duk wannan bala'in da muka sha da wahala, yanzu kuma za a ce za mu tafi wani sabon jihadin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to abin da nake nufi shine jihadu bin nafs, yaƙi da zuciya. Yaƙi da zuciya wannan shine babban jihadin da yafi kowanne mahimmanci kuma yafi kowanne haɗari, domin shine yaƙi da shaiɗan. Yaƙi da zuciyarka ka fi ƙarfinta, wannan shine babban jihadi, domin wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fi ƙarfin sarransa, to shine kaɗai zai shiga aljanna. Dalili shine Allah cewa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. To ashe kenan duk hanyar da zaka bi kai jihadi da zuciyarka da ranka, ka fi ƙarfin son zuciyarka, to ne shine babban jihadi. Saboda haka yan uwa, abin da nake son in ja hankalinmu a kai shine ita wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya ɗaya ce daga cikin ɗariƙoƙi na sufaye waɗanda an gina su ne akan doron shari'ar musulunci, Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, wanda kuma manufarsu ɗaya ce, shine wanke zuciya da gyara zuciya. Shi kuwa wanke zuciya da gyara zuciya da tsarkake rai ko tsarkake ruhi yana faruwa ne ta hanyar yawaita zikirin Allah, yawaita karatun Alƙur'ani, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi a hadisi yake cewa inna likulli shay'in saqala wa saqalatul qulubi zikrillah. Kowane abu yana da abin wanke shi, abin goge shi. Idan kana da ƙarfe yayi tsatsa, in ka sa kananzir sai ka ga ya fita. In kana da kaya suka yi datti, in ka sa omo ka sa ruwa sai ka wanke shi. Saboda haka Annabi ce to ita ma zuciya tana yin tsatsa. Amma menene abin da yake wanke tsatsar zuciya, yake wanke dattin zuciya? Shine Annabi ce shine zikirullahi, ambatan Allah. Shi kuma zikirin Allah nan Ba a ce maka sai iri kaza ko sai iri kaza ba. Allah ya kira sallah da suna zikiri. Allah ya kira Alƙur'ani da suna zikiri. Allah ya kira faɗin la ilaha illallah da suna zikiri. Subhanallahi zikiri, alhamdulillahi zikiri, salatin annabi zikiri. Dan haka ashe duka waɗannan abubuwan in ka ɗauke su kana yin zikirin Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ringa wanke zuciyarka, ka wayi gari babu tsatsa, ka wayi gari babu datti, ka wayi gari baka hassada, baka ganin ƙyashi, baka girman kai, baka cutar da kowa, bal sai dai ma ka amfanar da halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka waɗannan ɗariƙoƙi na bayan Allah suna da yawa. Za ka ga akwai ɗariƙar Tijjaniya, akwai Khalwatiya, akwai Ƙadiriya, akwai Arusiya da sauran ɗariƙu ga su nan daban-daban. Amma ita ɗariƙar Tijjaniya ita ce ɗariƙa wadda take ta Khatimul Awliya'i Maulana Shehu Ahmad Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Da haka ita ce ɗariƙar da tafi kowace ɗariƙa falala. Dukkan ɗariƙu suna da kyau, amma babu kamar Tijjaniya. Domin ita ce wadda na farko ta fi kowace ɗariƙa sauƙi wajen karantawa. Akwai ɗariƙar da in ka zauna zaman wuridi sai kai minti 30 ko 40 ko kai awa 1, wasu ma sai kai awa 2 kana zaune kana ta yi. Amma ɗariƙar Tijjaniya minti 15 ka gama lazumin ka na safe. Istighfari na 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Da yamma shi ma kai haka. Sannan sai wazifa, shikenan a wannan wunin ka gama da wannan. To wannan yana ƙarfafa ka ne a bisa salloli da kake da nafilfili. Shi yasa in za a baka ɗariƙar Tijjaniya za a gaya maka sharaɗi guda biyar alal aƙalli. Sharaɗinta mai Irshadatin Rabbaniya ya kawo sharaɗi, ba Irshadatin Rabbaniya ba, Futuhatin Rabbani ko? Ya Fatawar Rabbani ya kawo sharaɗi ya kai guda 37. Amma alal aƙalli akan gaya wa mutum sharaɗi guda bakwai ko biyar mafiya muhimmanci. Za a ce maka na farko, ba za ka haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙar ba. Saɓanin sauran ɗariƙu za ka iya kana Ƙadiriya, kana Sammaniya, kana da sauransu. Me ya hujja? Saboda Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa da ya yi ɗariƙoƙi da yawa. Da ya samu saduwa da manzon Allah, Annabi ya ce ka aje dukkan ɗariƙun nan, gatawa zan baka. Wannan shine hujja da Shehu Tijjani ya ce to kai ma in na baka ɗariƙa ta, in kana wata ka aje. Za ka iya fita daga wata ɗariƙar ka shigo ɗariƙar Tijjaniya, amma idan ka fita daga Tijjaniya ba wanda za ta karɓe ka. To kaga wannan shar'i na farko kenan. Shi ko wannan in ka duba za ka ga ai kamar addinin Musulunci ne. Shin ana haɗa shi da wani addinin? A ce kana addinin Musulunci kana Kiristanci ko kana Buda? Kaga ba a yi. To ita ma ɗariƙar Tijjaniya haka take, ba a haɗa ta da kowace. Sharaɗi na biyu za a gaya maka sai za ka yi sallah akan lokacinta a cikin jam'i inda hali, sai da larura ka je ka yi sallah ka kai kaɗai. Amma dai kiyaye sallah yana daga cikin sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya. Sharaɗin Tijjaniyan nan na sallah, shin Shehu Tijjani ya zo da shi ko manzon Allah? Ai manzon Allah ne. Domin Annabi ya ce mafi khairin aiki da mutum zai shine sallah fi awwal waqtiha, a farkon lokacinta. Na haka Shehu Tijjani shi ya ƙarfafe ka ne don ka ƙara tsayawa akan bin Allah sau da ƙafa, don kada ka je kana ɗariƙa, ka je ka fifita ɗariƙarka akan abin da ya shafi kuma addinin ka na asali, na tushen addinin gaba ɗaya. Ita ɗariƙa reshe ce. Shar'i na uku za a ce ba za a baka ɗariƙa ba sai ka yarda za ka yi biyayya ga iyayenka. Biyayya ga iyaye, Allah ne sai a yi, manzon Allah ne sai a yi, ko kuma Shehu Tijjani ne sai a yi? A Allah da manzansa su suka ce a yi. Shehu Tijjani ya ƙarfafe ka ne. Ko yanzu ka je gurin malamin ka zai maka nasiha ya ce ka bi iyayenka, ai ka ƙarfafa ka yayi akan abin da Allah ya ce da manzon Allah ya ce. To Shehu Tijjani ƙarfafa ka yi. Idan mace ce za a ce sai ta biyayya ga mijinta, shi ma na umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na wato huɗu kuma za a gaya maka ba a ziyara kowane waliyyi da niyyar neman madadi, neman ƙari a gurinsu. Me yasa? Saboda ita ziyara bara ce. Ita ko bara mawadaci baya yin ta. Ko kai ne ka sauka a gidan sarki, ya sauke ka, ya karrama ka, ya baka abinci, ya baka da abin da kake buƙata, sai ji labarin ka tafi kana bara a gidan wani mutum ko ka shiga gida kana bara a gidan talakawa, ba zai ji daɗi ba. To Shehu Tijjani shine sarkin waliyai, shugaban su gaba ɗaya. Duk abin da kake nema zaka samu a gidan shi. Sai ji labarin ka tafi wajen wasu ƙananan waliyai kana bara a gidansu, To ba zai ji daɗi ba. Shi yasa aka ce to kada ka je gurin kowa ziyara, amma ziyara ta neman madadi. Amma ziyara ɗan uwanka musulmi ba a hana ka ba. Kai ko ɗan uwanka ne ya zama kafiri ne, arne ne, ba a hana ka ziyarce shi ba. Amma dai ka je ziyara ta neman madadi, to nan shine aka hana, wanda wasu daga cikin munkirai suna ta hauragiya akai akan abin da ba sani ba. Kuma ka amanta duk wannan sharuɗa ɗariƙar Tijjaniya fa, ka amanta shi Tijjani baya yin komai sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka waɗannan sharuɗa guda huɗu, na biyar za a ce maka ba za ka sha taba ba. Shi shan taba haramun ne ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Da yawa mutane a da ana cewa shan taba, shan ta banza barin ta banza, ko babu wani abu a addini za a ce shan shi banza barin shi banza. Ko dai abu ya zama halal ko ya zama haram ko kuma ya zama shubha. To kuma shubha ma annabi ya hana a kusanci shubha. To balantana ita taba da nassin Alƙur'ani ma haramun ce. Domin ka sayi abin ₦10, ka kunna wuta ka ƙone shi, ka ringa sheƙar hayaƙi kana busarwa. Na farko ba za ka ƙoshi ba, na biyu ba zai hana ka jin yunwa ba, sannan ba zai sa ka ƙiba ba. To abu na farko in ka kalla za ka ga ƙona dukiya almabazaranci ne. Shi ko almabazzari, Allah ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Mai almubazzaranci dan uwan shaiɗan ne. Shin ya halatta ka zama dan uwan shaiɗan? Ai haramun ne. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah da kansa ya ce ku nisanci shaiɗan domin yana kiran mutane zuwa wuta, Allah ya kiyaye. Dan haka da nassin Alqur'ani kaga taba ta zama mai haramun. Abu na biyu wanda zai tabbatar maka da haramcin taba shine wannan hayaƙin da zaka shaƙa zai cutar da kai. Domin a jikin kwalin suna rubutawa "Smokers are liable to die young." Mafi yawancin mashayan taba suna mutuwa da ƙuruciya, domin an tabbatar tana wato ba da cuta ga huhu da dukkanin abu. Sannan wanda yake kusa da kai shi ma kana cutar da shi. To shi kuwa addinin Musulunci ya hana ka cuci ɗan uwanka, la darara la dirara. Kaga nan ma zai tabbatar maka da haramcin shan taba. Na uku, cutar da kanka da halakar da kanka shi ma haramun ne. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. To shi ko an kana shan taba kamar ka jefa kanka cikin halaka ne. Kaga da nassin Alqur'ani taba haramun ce. Shi Tijjani sai ya tabbatar da haramcin ta, ya tattara duk malamai da suke cewa kaza kaza ya watsar. Wata rana ana program a gidan talabijin na Misra, malamai sun haɗu, a ciki akwai Batijjani. Sai ake tattaunawa akan abin da ya shafi mas'ala ta ilimi, aka kawo mas'ala ta shan taba. Sai wasu daga cikin malaman suke nuna cewa ai shan taba ba wani abu ba ne. Ka san mutanen Misra da Saudiya, zai ka samu babban malami yana busa sigari. Har a masallacin Ka'aba in ka je, abin takaici, za ka ganin abin taba wani ya sha ya zubar. Saboda mai su a lalacewar wasu daga cikin su suna ganin ba wani abu ba ne. To sai tattauna akan mas'alar ilimin nan. Wannan ya kawo hujja, wannan ya kawo hujja. Shi wannan Batijanin ya kawo hujja, sun ƙi gamsuwa. Sai ce to shikenan mun ji. Tunda kun ce ba ku shan taba, bari in ba ku misali. Yanzu ka kaddara a ce manzon Allah yana raye. Sai mu zo duk mu kunna sigari muna busawa, sai manzon Allah ya zo, dan Allah ya zami. Sai wani ya kalli wani ya kalli, sai ce a ai da kunya, ai ba za mu iya shan taba a gaban manzon Allah ba. Sai to shikenan, to mu kaddara ba manzon Allah ba, a samu na babban bawan Allah, mutumin kirki salihi, wanda muke ganin girman shi da kimar shi, a ce malamin mu ne ko shehin mu ne ko alaramman mu ne, muna busa sigari kawai sai ya zo wajen. Ya zami? Suka ce a ai ba za mu bari ya ga muna shan taba ba. Sai ya ce to da wannan hadisin na manzon Allah zai ƙara tabbatar maka cewa shan taba haramun ne. Me yasa? Sai ya ce ai wato Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a hadisi cewa duk abin da kake yi ba ka so mutane su gani, ko ya hadisin ne ke hadisin Wabisa bin Sam'an ne ko? Duk abin da kake yi amma ba ka son mutane su ga kana yi, to shi ma wannan abin haramun ne. Tunda ko har in muna shan sigari ba za mu so iyayenmu ko malamanmu ko wasu mutanen kirki su ga muna yi ba, wannan abin sai a bar shi. Za ka wannan sharɗi a taƙaice guda biyar za a gaya maka shi. To idan kai mai hankali ne, wannan sharuɗa da aka gaya maka su na ɗariƙar Tijjaniya, me ya kamata ka yi? Ka san wannan sharɗi gaba ɗaya na manzon Allah ne, ba Shehu Tijjani ya ƙirƙira ba. Sannan abu na gaba, ɗariƙar Tijjaniyan nan idan kana yin ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani, mu kuma mun yadda, ya ce mishi In dai kana ɗariƙan nan, kana da garantin abubuwa guda biyar. Abu na farko, in dai kana yi baka daina ba da ikhlasi da kyakkyawan niyya, kana bin ƙa'idata kuma ka karɓi daga izini mai kyau, kuma baka faɗa harkar haƙiƙa ka je kana shashanci ba da sunan wai kai kana faira. Mutuƙar kana yin ta yadda ya dace, lazamin safe, lazamin yamma, kana wazifa, wannan zikirorin duka kana yi kuma dan Allah, to cikawa da imani za ka yi in ka zo mutuwa. Ina fata ana ganewa. Na biyu, Allah zai ɗauke maka azabar kabari. Na uku, ran alkiyama babban abin da ke ba wa mutane wahala shine tsayuwar ranar alkiyama nan da wahalhalinta. Allah zai ɗauke maka wannan. Na huɗu, tsallake siraɗi, Allah zai tseratar da kai cikin sauƙi. Na biyar, za ka shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Domin duk wanda aka ce za a yi wa hisabi, to sai ya sha wahala. To wayannan abubuwa guda biyar da Shehu Tijjani ya faɗa, idan har Allah ya sa ɗan adam ya same su, to me yake nema kuma? Ai buƙata ta biya. To haka ƴan uwa, ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta Allah, ɗariƙa ce ta manzon Allah. Shi yasa zaka ga duk garin da ka je sama da shekara ɗaruruwa, in dai ka tambaya su waye mutanen kirki, su waye malaman garin, su waye bayan Allah ƙwarai, to in ka aka kai ka gurin zaka samu ƴan ɗariƙa ne, kuma har yanzu akan haka ake. Amma da ka bincika su waye fitsararru marasa kunya, za ga su ne wanda ba sa kan ɗariƙa ta sufaye. Haka ƴan uwa, mu riƙe wannan ɗariƙa da kyau. Abu na biyu, ina jan hankalinmu kamar yadda muka saba akan neman ilimi. Shi da yawa abin da yake kawo ƙaryata bayan Allah da inkarin bayan Allah shine jahilci. Shi yasa ya zama wajibi ka tsaya ka nemi ilimi. In ka haifi ɗa, wajibi ne ka koyar da shi ilimi ko ka kai shi inda zai koyi ilimi. Shi yasa tun a wajen auren ma ake son ka nemi mai ilimi mai tarbiyya, domin ita za ta fara koyar da 'ya'yanka tarbiyya kafin ma wani ya koya mishi. Dan haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu kula da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da lamarin Alƙur'ani. Alƙur'ani shine foundation na kowane irin ilimi da zaka sa ɗanka. Shi yasa zaka ga duk bayan Allah in yaro ya fara iya magana, abin da ake fara nusar da shi shine neman karatun Alƙur'ani ya iya. Akwai bawan Allah da ya yi aure, matar shi ta samu ciki, sai Allah ya mishi rasuwa. An ce mutumin mai yawan saɓon Allah ne. Matar shi tana kwance ta yi mafarki ana mishi azaba a wutar jahannama. Hankalin ta ya tashi, ta tashi ta yi addu'a, ta yi mishi ƙul huwallahu, ta yi kaza, duk abin da ya kamata ta yi mishi, ta yi mishi. Sannan kuma ta sa aka yi masa sadaka, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya yafe mishi zunuban shi. Shikenan a kwana a tashi ciki yana girma, ta ƙara mafarki dai yana cikin azabar Allah. Tana ta addu'a har ta haifi yaron nan. In ta yi mafarki da mijinta, ta gan shi a cikin wuta. Yaron nan har ya fara wayo, in ta yi mafarki da shi, ta gan shi a cikin wuta. Kai har dai yaron nan aka yaye shi, in ta yi mafarki da mai gidanta, baban yaron, ta gan shi a cikin wuta. Sannan yaron da ya fara magana ta kai shi makaranta. Ran da aka kai shi makaranta aka fara koya mishi a'uzu billahi bismillahi, ta kwanta bacci, ta yi mafarki da mijinta a gidan aljanna. Ta ce, "Mai gida, alhamdulillah, yau na ganka a cikin farin ciki, kullum ina ganin ka a cikin azaba. Me ya faru yau na ganka a cikin kuma aljanna?" Sai ce, "Ai yau ɗana da kika haifa ya iya wani abu daga cikin Alƙur'ani, shi yasa albarkacin wannan abin da ya koya Allah ya mar rahama ya sa ni aljanna." To ƴan uwa, idan mun san wannan, za mu yi wasa da ƴaƴanmu su shiga makaranta su yi karatun Alƙur'ani? Me yasa manyanmu na da, idan mutum yana da ƴaƴa 10 kaf, zai kwashe su ya tura su makaranta su je su yi karatu? Amma yanzu fa mutane sai boko, sai boko, sai boko. Ba mu ce boko ba kyau ba, tana da kyau tunda ilimi ne kuma ya zama larura a yanzu. Amma wallahi azim, kada ka kuskura ɗanka ya gane ka fi fifita boko akan ilimin addini. Akwai hanyar da za ka nuna wa ɗanka ka fi son boko akan addini. Na farko, yaro zai je makarantar boko, ka mishi kaya masu kyau, ka zuba mishi abinci a kula mai kyau, ka kai shi kana kula da shi. Zai je makarantar allo, kai wane, eh, tafi makaranta, ba ko sisi, ba wanka, ba komai. Tun daga nan yaro in ya taso zai gane cewa wancan ya fi wannan muhimmanci. Me yake wahal da mu a Najeriya? Irin waɗannan 'ya'yan ne da aka fifita karatun boko akan na addini, da suka taso suka gane bokon ta fi muhimmanci, suka samu muƙami a bokon, suke wahal da mutane. Domin a boko mai ake koya musu?
Tarawa ɗebewa ko? To, ko ba sa tarawa yanzu? Ba sa ɗebewar? To amma idan ka ba ɗanka karatun Alƙur'ani, ka ba shi ilimi, to in ya je ya boko ya zama shugaban ƙasa ko gwamna, ina tabbatar maka sai ka ga ya bambanta da sauran waɗanda ba su yi wannan ba. Na haka ƴan uwa, ina jan hankalinmu, yaranmu mu sa su a makaranta. Idan muna da hali mu kai su inda za su bar kusa da mu su je su yi karatu. Akwai makarantu da yawa da za ka je ka biya kuɗi a kula da ɗanka. Domin yanzu lokaci ya wuce za ka ɗauki ɗanka ka kai shi birni ka watsar da shi ka ce ya bara ya ci da kansa. Ba mu ce ba kyau ba, amma dai ta hanyar hakan yanzu ana samun matsaloli. Shi yasa da yawa alhamdulillah muke buɗe makarantu yanzu wanda za ka kai ɗanka ka kai mishi abincin shi ya karatu cikin nutsuwa. Shekara 1, 2, 3 ga yaro ya samu abin da ya samu na Alƙur'ani da littafi. Ko da ya dawo gida, to sai ka ga in zai ci gaba da karatu a gida ka samu sauƙi. In ka sa shi a boko, dama Ƙur'ani in ya riga ya shiga zuciya ya buɗe ƙwaƙwalwa, to boko yanda ka san wasan yara haka yake. Haka kai ma da girman ka yi ƙoƙari, kada ka ce ka girma, ka yi gemu, ka yi furfura, ka yi girma da karatu. A'a, ba a makara. Yanzu ka kamar nan masallacin na zawiyan nan, ya kamata a ce akwai makaranta da za a buɗe kullum da safe ko da yamma ko da dare, kowa ɗauko Ƙur'aninsa a zauna ana karatu ana biyawa. Da yawa akwai wanda suna yara ba su samu sun yi karatun ba, wasu kuma sun yi amma suna buƙatar ƙari. To sai a buɗe makaranta, sai a zo ana yi yau da gobe, sai ga tara an ce an taru an yi sauka. A buɗe karatun fiƙihu, hadisi ne a sa, fiƙihu ne a sa, da sauran abubuwa da suka shafi ilimi. To sai ka ga an zama wato an fita daga jahilci. Domin ita ɗariƙar Tijjaniya, duk zawiyar da ka sani ta duniya, to duk zawiya jami'a ce, duk zawiya tsangaya ce. Domin mu dai a saninmu, duk wata zawiya da ka sani za ka samu ana koyar da karatun Alƙur'ani a cikinta, ana koyar da ilimi. Yanzu ne ma ake samun ɗaiɗaiku, kaga zawiya ba a koyar da karatu, ba a koyar da ilimi, an taƙaita iya wazifa da sauran abubuwa da suka shafi ɗariƙa, wanda kuma ba haka ba ne. Ya kamata duk zawiya ya zama ana haɗawa da ilimi, domin duk inda Batijjani yake zaka samu malami ne. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. A ƙarshe ‘yan uwa, ina ƙara mana nasiha akan son juna dan Allah, da taimakon juna dan Allah, da kulawa da lamarin juna dan Allah. Kana musulmi, kada ka kuskura ka cuta da ɗan uwanka. Kana musulmi, ka yi ƙoƙari ka amfana da ɗan uwanka. Kana musulmi, kada ka yadda ka yi hassada ga ɗan uwanka saboda ya samu ɗaukaka ko ya samu wani abin duniya. Idan kai hassada, to ka sani wala kanka kake cuta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Shin suna wa mutane hassada a bisa abin da Allah ya ba su na falala ne? To hassada siffa ce ta kafirai da munafikai. Sannan annabi ya faɗa: alhassadu ta'kulul hasanat kama ta'kulun narul hadaf. Yanda ka san zaka kunna wuta a jikin karmami nan da nan ya cinye, to haka hassada take cinye aikin mutum. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zumunci, ka yi sadaka, ka sada zumunci, duk ka tara lada mai yawa. Ran alkiyama sai ka je ka ga baka da komai. Ka san abin da ya ja maka? Hassada da kake wa mutane. Wani ya gina gida, kana jin haushi. Wani ya sai mota, kana jin haushi. Wani ya yi aure, kana baƙin ciki. Wani ya samu ɗaukaka, kana jin takaici. Menene hassada ne? Hassada shine ka ringa jin ba daɗi idan wata ni'ima ta samu wani. Wani ita ce hassada. To kaka idan ka tsaya iya rashin jin daɗin baka bayyana ba, to da sauƙi. Amma babbar illar kuma shine burin gushewan ni'ima ga wanda Allah ya yi wa wata ni'ima kowace iri ce. To wannan shine babbar hassada mai cutarwa. Wane ya samu ni'ima, ka ringa bin duk hanyoyin da zaka bi domin ka kau da wannan ni'imar, ko ka ringa jin Allah ya sa wannan ni'imar ta kauce. Kuma wannan kashi biyu ne. Akwai wanda misali sai ka sai mota ko ka sai gida, to shi burin shi shine wannan motar ta ƙone ko ta lalace ko ta haɗari. Haka wannan tsabar hasada ce. Akwai wanda shi kuma in ka sai gida ko ka sai mota, shi burin shi Allah ya ƙwace wannan abin ya bashi, shi ma hasada ce. Amma akwai abin da ake kira gibda, shine Allah ya ba wa wane mota, ko Allah ya ba shi kuɗi, ko Allah ya ba shi ɗaukaka, ka ringa ji a ranka kai ma Allah ya baka irin nashi, amma kuma kana roƙon Allah shi ma nashin Allah ya ban mishi shi. To wannan ba komai, kowa yana da irin wannan. Da ka ga mutum da dallele mota sai ka ji ka nima da Allah bani irin ta, wannan ba matsala.
Amma kun ga hassada? Mugun ciwo kenan. Idan kana neman ƙanjamau, ita ce hassada. Kuma mai hassada baya ci gaba. Za ka gan shi kullum jiya yau. Domin shi ba zai samu abin da wannan ya samu ba. Muna fata Allah ya raba mu da hassada. To idan kana yin zikirai na ɗariƙan nan, Allah zai raba ka da duk irin waɗannan miyagun halaye albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ‘yan uwa, yana mana nasiha, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ɗariƙa ta mu ta Tijjaniya wanda ya kamata mu kiyaye. Akwai wasu mutane da suke cewa wai su ‘yan haƙiƙa ne. Su ƙi yin sallah, su ringa zinace-zinace da mata, su ringa shaye-shaye, suna tara gashi, suna mumburɗe shi irin yadda arna suke yi. Wannan ba ɗariƙar Tijjaniya ba ce, ba koyarwar Shehu Ibrahim ba ce. Idan mutum ya san yana wannan abin, wallahi tun da wuri ya daina. Domin idan bai daina ba, sai ran da ya mutu zai gane ashe ba shi da alaƙa da Shehu Tijjani, ba shi da alaƙa da Shehu Ibrahim, ko ta kusa ko ta nesa. Domin duk abin da musulunci ya hana, to kusan shi ne abu na farko sharaɗin shiga ɗariƙa. Duk abin da musulunci ya hana shi ne matakin farko da sharaɗi na kasancewa ka masoyin Shehu Ibrahim ɗan Faira. Amma da zarar kana aikata wani abu, kowane shehi ne kaga ya zo ya ce wannan abun ba komai, ai komai daidai ne, wannan shaiɗan ne, wakilin shaiɗan ne, ba wakilin Shehu Ibrahim ba. Tun zamanin Shehu Ibrahim an sami irin waɗannan. Ka je ka duba Risalatul Muntaqim. Shehu Ibrahim ne ya rubuta wasiƙa. Na taɓa zuwa wata zawiya a Lagos, ne masa majalisi, ne masa fata-fata akan suna irin wannan haƙiƙa. Suna zinace-zinace har shan giya, wai da sunan su ‘yan Faira Shehu Ibrahim. Duk an yi sa hoton Shehu Ibrahim caɓa-caɓa a zawiya. A can ba kawai Shehu Ibrahim ba ce. Bayan na tashi na gama, sai babban shehin nasu da yake ɗora su akan wannan abin sai ya zo. Da ya zo, sai ce, ka ai wannan malamin duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ai Shehu Ibrahim yana kula da sallah, yana azumi, yana kaza, Shehu Ibrahim baya yin kaza. Duk ya faɗa. Sai ce, amma kun san me? Sai ce, a lokacin Shehu Ibrahim bai wusuli ba. Kaga duk abin da na yi ya rushe. To da haka ake yaudaran mutane. Duk wanda ya ce ya yi wusuli, wai wusulin yasa yake ganin shi komai daidai ne, zai saba wa Allah, to wallahi ya yi wusuli da shaiɗan ne. Wallahi da shaiɗan ya sadu, ba da Allah ba, ba da manzon Allah ba. Wai me tarbiyatul azkar ne? Tarbiyatul azkar ana yin ta ne dan ka san Allah, ka san irin yadda Allah yake da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Da Allah ce yana kusanci da kai fiye da komai, to shine ka wusuli ka gane ya Allah ke. Shi Allah ba a sanin shi, amma za ka fahimci ya lamarin Allah yake. Shine amfanin ka tarbiyatul azkar. Kuma wusulin nan da yawa mutane da suke bi yan hakikan nan, kamar fa kai ne yanzu a ce baka taɓa zuwa Kano ba, sai kawo mota ta kai ka Kano, tana ajiye ka, sai ta ajiye ka a tashar nan ta Na'ibawa. Da Allah ka je Kano ko baka je ba? Amma ka san Kano? Ba abin da ka sani. To wusuli haka yake. Idan kamar an aje ka a tasha ne, a lokacin ne fa za ka fara tunanin kuma ya za ka yi ka san inda lamarin Allah yake. To shikenan kawai sai ka zauna a tasha, ka rasa abinci, ka rasa abin sha, sai ka je bola ka tsinci wancan, ka je bola ka tsinci wancan, ka haɗu wannan ɗan iskan ɗan tasha, ka haɗu wancan, shikenan. To ka ɗan haƙiƙa kenan. Amma shi wanda ya wusuli ya shiga misali Kano, kamar na ba da misali, sai ya shiga garin Kano, ya san zawiyoyi, ya san kasuwanni, ya san lungu da saƙo, ya samu manyan mutane suka tare shi, zai ci abinci mai kyau, zai sha mai kyau, za a ba shi sutura, za a girmama shi. To nan shine wanda ke kan hanya ta sanin Allah. Na haka idan kai wusuli an kai ka tasha ne, daga nan ne zaka fara aikin da zaka nemi sanin Allah. Amma da yawa an ka ƙirga su kashi 100, to kashi 99 iya wusuli kawai suka yi, ba abin da suka sani. Ba su tarkiya ba, balle su san menene a gaba da ita, balle su san wasu hanyoyi, wasu zikirai, wani irin abu za a ɗora su a kai wanda za su ƙara gane Allah Tabaraka wa ta'ala. Naka ‘yan uwa, tarbiyatul azkar ba wani abu ne wanda yake da zai sa ka ka gane wani abu za ka je kai shirme ko kai hauka ba. Ilimi ne na sanin Allah wanda bayan Allah da yawa sun yi. Saboda haka ‘yan uwa sai mu kiyaye, kada mu jefa kanmu a cikin halaka, kada mu jefa kanmu a cikin abin da za mu yi da na sani. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka. ‘Yan zawiya duka Allah ya musu albarka. Allah ya ƙara mana himma, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah, ya tabbatar da mu akan tafarkinsa. Da wannan ‘yan kalmomi nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alheri.